Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa jarumin Nollywood Mr. Ibu ya mutu. Jarumin barkwanci a masana'antar shirya fina-finai ta Nollywood John Okafor da aka fi sani da Mr. Ibu ya rasu. Kanun labaran kenan kuka saurara. Sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji irin cutar da ta kama wannan jarumi na barkwanci, sannan kuma ku ji a inda ya rasu da kuma ranar da ya rasu. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Jarumin barkwanci a masana'antar shirya fina-finai ta Nollywood John Okafor da aka fi sani da Mr. Ibu ya rasu. Ya mutu ne sakamakon bugun zuciya bayan da kimanin mako guda da ya gabata aka sake garzayawa da shi zuwa wani asibitin birnin Legas sanadiyar sake tasowar larurar da yake fama da ita. Wani na kusa da iyalan mamacin ya shaidawa tashar talabijin na Channels cewa fitaccen jarumin ya rasu ne da tsakar daren ranar Asabar, bayan da aka mayar da shi sashen kulawa na musamman na asibitin Evercare da ke unguwar Lekki a 'yan kwanakin da suka gabata. Ya rasu ne sakamakon bugun zuciya bayan da ciwon zuciyarsa ya sake tashi kimanin mako guda da ya gabata, abin da ya sabbaba garzayawa da shi zuwa asibiti da ke jihar Legas. Haka shi ma shugaban ƙungiyar jaruman fina-finai ta Najeriya, Emeka Rollas, ya tabbatar da mutuwar jarumin. A shekarar da ta gabata an yankewa jarumin kafa ta hanyar tiyata bayan da ya nemi taimako da addu'o'i daga magoya bayansa. Rasuwar Musa Ibu na zuwa ne bayan rasuwar abokin aikinsa Tolana Okudiri Ayobamiji, wanda aka fi sani da Sisi Quadri, wanda ya mutu a ranar Juma'a kuma aka yi jana'izarsa a ranar Asabar a mahaifarsa ta Iwo da ke jihar Osun. To masu mu, wannan shine a taƙaice irin larurar da ta kama wannan jarumi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ji ƙan dukkanin musulmai. Allah muna roƙonka ya yafe dukkanin zunubanmu. Muna kuma kira ga al'umma mu tashi tsaye wajen yin bauta ta Ubangijinmu mahaliccin mu Allah, akan wato mutum bai san ranar da mutuwa za ta zo masa ba, kuma mu dage da aikata dukkanin ayyuka na alkhairi waɗanda ko da a ce mutum ya mutu, to tabbas ba za a rasa wasu abubuwa da za a iya cewa ya bari a baya ba, waɗanda wato za su iya sanadi ko kuma za su iya la'akari da cewa a matsayin waɗanda zai samu dacewa a gurin Ubangijinsa ba. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya, bisalam.